Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. A kamar yau kamar kullum, kuna tare da tashar Arewa Play, wacce ta saba kawo muku ingantattu kuma tatattun abubuwan da suka shafi rayuwar mu na yau da kullum. A bidiyon mu na yau zai je ne kai tsaye zai nuna muku yadda za ku ɓoye subscribers ɗinku na YouTube channel. Misali, kamar yadda muka sani, yawanci akwai ƙananun YouTubers irina wanda kila channel ɗinka bai wuce 50 subscribers ko 100 ko 150 ko 200 haka. To saboda haka amfanin ɓoye subscribers shine yawancin mutane idan suka shiga channel ɗinka suka lura cewa ƙaramin channel ne, so ba su cika yi ma subscribing ba, sai dai su kalla abin da za su kalla su wuce. To amma idan babban channel ne, sai ga ana yin subscribing ɗin shi. To shi yasa ƙananun YouTubers irina muke amfani da hiding subscriber, ma'ana ɓoye subscribers, sabida mutum ba zai ga adadin yawan subscribers ɗin da kake da su ba, sai dai ya ga adadin yawan bidiyoyinka da wasu bayanai akan channel ɗinka. Saboda haka yanzu bara mu je kai tsaye mu nuna muku yadda za ku ɓoye subscribers ɗinku. A kamar yadda muka sani, wannan ita ce Chrome, ma'ana application na Chrome. So yawanci wayoyinmu dai na yanzu na wannan zamanin suna zuwa da manhajar Chrome. So amma idan ma baka da shi, to sai ka shiga Play Store ka rubuta Chrome ka install ɗin shi. So bayan ka mallake shi, shikenan, sai ka yi free, sai ka shigo. Yanzu bara mu je cikin Chrome kai tsaye. Ok, sorry, bara mu buɗe network. Yanzu misali muna cikin Chrome. Yanzu kun ga fuskar da zan nuna ma a farkon shigowa da kai idan baka taɓa amfani da shi ba. So me za ka yi kenan? Sai ka zo wajen saman nan, wajen daidai ɗigo-ɗigon nan guda uku, sai ka danna su. To yanzu gashi ya baka options da yawa, so amma na saman zaka shiga shine new tab, new tab. So yanzu kun ga fuskar ta canza. Na farko ya nuna maka YouTube, na biyu ya nuna maka YouTube downloader, Facebook, waye da sauransu. So sai ka shigo ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka shiga YouTube. So yanzu ina cikin YouTube ɗina, kun ga irin fuskar da ya nuna min a farko, fuskar asalin waya kenan ta cikin manhajar Chrome. So yanzu misali me za ka yi kenan? Abu na gaba shine sai ka zo sai ka ƙara danna wannan ɗigo-ɗigon guda uku. So yanzu gashi ya baka option. So yanzu ba new tab za ka shiga ba, abin da za ka shiga shine desktop site. Desktop site, sai ka zo daidai gefen desktop site wajen four angle ɗin nan, sai ka danna. So yanzu ka ga fuskar wayarka ta canza. So bidiyoyinka na YouTube sun canza, sun koma kamar kana amfani da desktop ne. Saboda haka ba zai yiwu mutum ya wasu abubuwa akan channel ɗin shi ba har sai ya maida wayar shi ta koma desktop site. Yanzu misali bayan ka maida wayarka desktop site, ga wannan circle ɗin, ma'ana wannan logo ɗinka na channel kenan, sai ka shigo sai ka danna shi. So bayan ka danna shi zai baka wannan options ɗin, ga su nan da yawa. So sai ka shigo sai ka shiga your channel, your channel. So mu ɗan jira. So yanzu gashi ka zo ka shigo channel ɗinka. So gashi yanda ya nuna ma, okay, ka shigo. To yanzu misali sai ka shiga customize channel, mataki na gaba kenan. So sai mu ɗan jira kaɗan, studio zai buɗe insha Allah yanzu ba da jimawa ba. Sai mu ci gaba da nuna yadda abubuwa za su wakana. So alhamdulillah, yanzu ya buɗe. Yanzu kana cikin studio ɗinka amma ta desktop site. To yanzu idan ka ga dama, idan kana so abubuwa su ma sauƙi, shine zaka ɗan yi zooming ɗin shi misali sosai haka, sai ka zo ƙasa. Idan ka zo ƙasa sosai, yanzu ga wani alama nan na setting. Duk wanda ya ga wannan ya zai ga cewa logo ne na setting. Sai ka shiga cikin settings ɗin. To idan ka shiga settings zai baka wannan fuskar. Na farko ya ce maka general, na biyu ya ce maka channel, update, desktop, waye da sauransu. Sai ka shiga channel. So bayan ka shiga channel, idan ka yo ɗan yo gefe da shi, za ka ga na farko ya ce basic information, basic information, okay, sorry, basic information. Na biyu kuma ya ce advanced setting. To sai ka shiga advanced settings. To idan ka shiga advanced settings zai baka options da yawa, amma sai kai ƙasa. Misali bara mu ƙasa, ga sai nan da yawa wanda zaka iya yi, amma kaga yanzu misali nan ya ce subscribers count, subscriber count. So nan yanzu kun ga misali a cikin wannan four angle ɗin akwai dark, akwai baki a ciki. So yanzu misali duk wanda shiga channel ɗina zai ga subscribers ɗina. To amma idan ina so na hana a ga subscribers ɗina shine zan cire wannan dark tick ɗin. So yanzu na cire shi, babu shi. Yanzu misali idan muna so nuna muku cewa abin haka yake, yanzu bara mu yi free. Ok, bayan ka cire wannan dark tick ɗin, sai ka yo gefe sosai haka, za ka ga save, gashi nan save, sai ka yi saving.
So sai ka ɗan jira ɗan lokaci, insha Allah za ka ga abubuwan ka sun kammala. Saboda kun san yanayin network, shi yasa ya ɗan tsaya, sai mu ɗan yi haƙuri. So alhamdulillah, yanzu kawai abin ka yayi tunda ka yi saving. So misali bara mu yi free, mu je zuwa channel ɗina misali domin mu tabbatar muku da cewa yanzu yes. To yanzu gashi muna cikin channel ɗina na Arewa Play. Yanzu kun ga babu subscribers. Wanda ya shigo cikin nan ba zai ga subscribers ɗina ba, sai dai ga adadin yawan bidiyoyi na da wasu bayanai da kuma bidiyon da ke kan channel ɗin. Yanzu misali kun ga na ɓoye subscribers ɗina. So da ka yi wannan tsarin, insha Allah shikenan ka ɓoye subscribers ɗinka, ba kuma wanda zai ƙara gani sai yayin da ka ga dama ka buɗe. Yanzu bara mu koma misali cikin Chrome in ƙara buɗe subscribers ɗina, saboda ni dama tsari na kawai na barin subscribers ɗina ne a buɗe. So amma kowa da irin ra'ayin shi, wani yana ra'ayin ɓoye subscribers ɗin shi, kuma mu ma akwai lokacin da muka ɓoye ɗin, kawai daga baya ne lokacin buɗewan yayi. Yanzu misali duk da cewa mun nuna muku, amma wannan ƙara buɗewan ma zai amfanar da ku sosai. Na danna settings, yanzu na shiga channel, so na shiga advanced settings, na ƙasa wajen subscribers count, na danna, ya sa dark tick. Yanzu misali sai in dawo in danna saving, sai in ɗan jira ɗan lokaci. Yanzu alhamdulillah shikenan ya riga ya yi. So yanzu sai na free, sai na ƙara komawa cikin channel ɗina in ɗan jira. Da kun ga subscribers ɗina sun dawo a bayyane. So wannan dai shine simple way da zaka iya ɓoye subscribers ɗinka da kuma bayyana su. So akwai sauran tsare-tsare da yawa a cikin hanyar da muka nuna muku wannan hanyar. To amma yanzu dai abin da bidiyon mu ya ƙunsa shine wannan, kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi makamantan waɗannan. Abin da muke so dai shine wanda bai mana subscribing bai daure ya mana, kuma idan wannan bidiyo ya burge ku, ku yi liking ɗin shi, domin liking ɗin bidiyo yana matuƙar taimakawa wajen yaɗuwar shi zuwa ga al'umma. Muna godiya, sai mun ƙara jamewa da ku a wani bidiyo na gaba insha Allah.